Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da kasancewa a cikin wannan shiri na musamman. Tare da ni Amatul Mu'izzu Abdulrahman. Shirin namu na yau zai yi duba ne akan rayuwar dattijo ɗan gwagwarmaya mai kishin Arewa da son ganin ci gabanta, wato marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa. Kafin mu tsunduma cikin shirin kai tsaye, zai yi kyau mu fara da saurarar tarihin marigayin daga bakin Adamu Abdullahi.
An haifi marigayi Bashir Usman Tofa ne a birnin Kano, Najeriya a ranar 20 ga watan Yunin shekara ta 1947. Ya yi karatun firamare a karamar firamare ta Shahuci da ke nan Kano, sannan ya ci gaba da karatunsa a City Senior Primary School da ke Kanan. Daga shekara ta 1962 zuwa shekara ta 1966 ya halarci kwalejin lardi da ke Kano. Bayan ya kammala karatunsa a makarantar lardin, ya yi aiki a kamfanin inshora na Royal Exchange daga shekara ta 1967 zuwa ta 1968. Daga nan ne kuma a shekara ta 1970 zuwa shekara ta 1973 ya halarci kwalejin City of London. Marigayin ya faɗa harkar siyasa ne a shekara ta 1976 lokacin yana kansila a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. A shekara ta 1977 aka zaɓe shi a matsayin ɗan majalisar wakilai a lokacin Jamhuriya ta biyu ta Najeriya. Tofa a lokuta daban-daban ya kasance sakataren jam'iyya na NPN reshen jihar Kano, daga baya ya zama sakataren kuɗi na jam'iyyar, kuma ya kasance memba na kwamitin juyin juya hali na ƙasa. A shekara ta 1993 an zaɓe shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa da zai wakilci jihar Kano a jam'iyyar NRC. Marigayi Bashir Usman Tofa ya kuma kasance fitaccen ɗan kasuwa, haka zalika a ɓangare guda kuma za mu iya kiransa da marubuci, domin ya wallafa littattafai da dama a harshen Hausa waɗanda suka haɗar da Kamanninka Tunaninka, Kimiyyar Sararin Samaniya, Kimiyya da Al'ajaban Alƙur'ani, Gajeren Labarai, Rayuwa Bayan Mutuwa, Arewa Daga Ina Zuwa Ina da dai sauransu. Alhaji Bashir Usman Tofa ya rasu a ranar 3 ga watan Janairun shekara ta 2022 a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, yana da shekaru 74 a duniya.
To alhamdulillah, tarihin dattijo marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa kenan muka saurara, muna addu'ar Allah ya ji kansa da rahama. Yanzu kuma za mu tsunduma cikin shirin kai tsaye. Kamar yadda kuka saurara a tarihin marigayi Bashir Usman Tofa, ya kasance ɗaya daga cikin dattawan Arewa da suka haɗa kai da mutane irinsa masu kishin al'umma wajen nemo wa Najeriya kyakkyawar makoma da za ta wanzar da fahimtar juna, yarda da kuma ƙarfafa zaman lafiya a tsakanin al'umma. Daga cikin ayyukan marigayin akwai kafa wata ƙungiya ta masu kishin jihar Kano wadda aka fi sani da Kano Concerned Citizen Initiative KCCI, wanda marigayin ya kafa shekaru 5 da suka gabata da manufar ciyar da Kano gaba a harkar abubuwan da suka shafi tattalin arziki, zamantakewar jama'a da kuma inganta harkar gwamnati. KCCI ƙungiya ce mai zaman kanta wacce ke ƙoƙarin sa ido akan abin da gwamnati ke yi wa jama'a. Haka zalika ƙungiyar kan shiga kasuwanni don inganta harkar kasuwanci da yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Ƙungiyar ta kuma jagoranci haɗe duk wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke Kano a ƙarƙashin inuwa guda da sunan Kano Unity Forum, wato inuwar haɗin kan Kano, wanda KCCI ɗin ke jagorantar su. Bayan rasuwar marigayi, ƙungiyar ta KCCI ta ɗauki gabarin tunawa da gudunmawar da ya bayar ta hanyar shirya tarurruka da gabatar da ƙasidu, wanda a wannan karan aka gabatar da irin wannan taro a ranar Asabar 20 ga watan Janairun shekara ta 2024 a ɗakin taro na Dangote Business School da ke harabar Jami'ar Bayero da ke Kano. Taron ya samu halartar baƙi daga ciki da wajen jihar Kano, kuma an ba da damar sauraron jawabin manyan shugabanni da ba su samu damar halartar taron ba ta hanyar amfani da hanyar sadarwar zamani, a inda mashahuran mutane kamar tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida da Abdulsalami Abubakar da kuma tsohon sarkin Kano Muhammad Sunusi na biyu suka gabatar da jawabansu. Da yake nasa jawabin, sarkin shanun Kano Alhaji Shehu Muhammad ya bayyana marigayin a matsayin mutum na ƙwarai da za a ɗau tsawon lokaci ana tunawa da irin gudunmawar da ya bayar.
Wannan rana, alhamdulillah rabbil alamin, rana ce mu a wajenmu da muke alfahari da ita saboda wanda ya sa aka yi wannan zama domin sa. Alhaji Bashir Usman Tofa, kamar yadda kuka sani, jagora ne na al'umma ɓangarori daban-daban. Wannan shiri da ka gani an shirya shi ne da haɗin gwiwar Kano Concerned Citizens Initiative, wato ƙungiyar masu kishin Kano, da kuma waɗanda suke wato yaƙin ciwon nan da aka yi na mashaƙo, wato wanda ake kiransa COVID-19 ko coronavirus. Bashir mutum ne wanda kowa ya sani rayuwarsa duka akan al'umma ta ta'allaka.
Komai nasa na jama'a ne. Wani abun sai bayan da ya rasu aka san irin abin da ya gudanar, musamman wajen taimakon marayu, tarbiyya, jawo mutane wato masu shaye-shaye da zama mutanen kirki, da kuma taimakon mutane marasa ƙarfi, wato marasa galihu. Duk wanda ya je wajensa, ba kuma sai ya faɗa ba, zai taimake shi.
To, menene ba za a iya mantawa da shi ba a rayuwar marigayi a Alhaji Usman Bashir?
Abin da ba za a iya mantawa da shi ba shine ko da yaushe shi a rayuwarsa abin da ke zuciyarsa shine yaya za a yi mutane na Kano, musamman arewacin Najeriya da Najeriya, su ci gaba. Kamar yadda kai General Martin Agwai ya faɗa, kaga shi general ne na soja kuma ɗan kudancin Zaria. Ya ce Alhaji Bashir mutum ne wanda kullum yawo yake ji ina kake, ba sai ɗan arewan kawai ba, ko ina kake, in za ka taimaka wa ƙasa ta ci gaba, zai neme ka ku zauna ku shawara. A wannan ne ba za mu manta da shi ba. Ni kuma a matsayina na ɗan uwansa ba zan manta da shi ba a matsayin wanda ya koyar da ni rayuwa ta zaman duniya. Shi ne shugaban KCCI, kuma da ya rasu shugabanci ya zawo kaina. Ƙoƙarin da nake shine abin da ya asasa ni ma ɗora a kai, kada wato tocilan ɗin ta mutu a hannuna.
Da take jawabi, shugabar hukumar zartarwa ta Rahma Media, Hajiya Binta Abdullahi Sarki Mukhtar, ta bayyana marigayi Bashir Usman Tofa a matsayin jajirtaccen mutum wanda tarihinsa ya kamata ya zama abin koyi ga na baya, tare da bayyana taron da lakabin Nagari na Kowa.
Me za ki iya tunawa a rayuwar marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa?
To ai wannan abu ne mai nauyi, amma dai zan iya ɗan taƙaice bayanin da zan yi a kansa. Na farko, kamar yadda wannan shir title ɗin wannan abin da aka yi sunansa Nagari na Kowa, amma na ga ba a bashi muhimmancin sunan ba. An kwayi wannan ne domin mu yi kwaikwayi ayyukan alkhairi da mutum ya yi, wanda ko da gashi yanzu bayan ba ransa an ɗabbaka wannan aiki, wanda ya kamata matasa yara irinku ku gani cewa kula da al'ummarka, kishin juna shine abin da ya kamata mutum isa a gaba, ba shi abin da kansa zai samu ba. Ka gane ko? To yanzu ka ga gashi bayan rasuwarsa, tun da aka zauna mutane nawa ne suke faɗa alkhairi a kansa? Amma saboda rashin kishin kanmu, sanda i fito ai ba mu nuna namu ba ne. To in kai baka so kanka ba, waye zai so kanka? To shi kullum abin da ke ƙoƙari in nuna mana, mu kishin kanmu, mu so kanmu, mu so junanmu. Wannan shine al'umma a gabansa, kuma Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi. Na biyu kuma, ku duba ku ga irin tarbiyyar da iwa 'ya'yansa a matsayinsa da yake ciki. Kun taɓa jin sunayen 'ya'yansa a wani abu? Ba ka san su ba ma. Ka gani? Saboda mai tarbiyya ne. To wannan shine abin da iyaye kamata su duba su gani, su tsaya su yi wa 'ya'yansu tarbiyya, domin duk wannan laifi da taɓarɓarewar tarbiyya wallahi akan iyaye yake. In kuma ba iyaye mu muka gyara ba, haka za mu ci gaba da wannan abu, wanda kuma gashi abu ne ya dame mu baki ɗaya a wannan gari namu. Kuma wannan gari wanda aka san shi akan addinin Musulunci, kan sunnat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a ce duk wani abu na asha ana aikata shi a Kano, to ina za mu samu mafita? Don haka iyaye dole su tsaya su yi wa 'ya'yansu tarbiyya.
Ranki daɗe, kin yi bayani cewar shi ne ya jawo ki ya baki shugabancin ɓangaren mata na KCCI. Ya kika ƙudur aniyar ki ci gaba da wannan abu da bunƙasa shi?
Yawwa. To ai kaga shi yawwa, kaga abu ɗaya da kuma ma ba mu faɗa ba a ciki. Kaga ai yana ganin martabar mata da matasa. Saboda duk a cikin wannan ƙungiyar zaka ga ya haɗa kowa da kowa, da manya da matasa da mata ma. Ni kaɗai ce a lokacin aka sa ni a cikin Board of Trustees. To ai ko yanzu ba ga abin da na yi ba a ciki? Ai kullum yanzu har shekaran jiya da daddare muna gidan Sarkin Shanu har 11:30 muna taro akan wannan dai taron da za a yi. Kaga ku ai ba abu ne mai sauƙi wanda kake matar aure da mijinka da komai ka zo ka tafi wani taro ka kai har 11:30 a gidan wani. Inda ba mu da niyyar mu taimakawa wannan tafiyar. Saboda ai duk wani wanda yake mai kishi ne, wajibi ne a kansa ya taimaki al'ummarsa. Wannan ni a gurina shine arziki. Menene ma dalilin ma muka kafa waɗannan kafofi? Saboda kishin al'ummarmu da shiyarmu da addininmu. Saboda in kai ba kai kishin naka ba, 'yan kudu ne za su zo su yi kishin mu? Ba su ba ne. Ko ba haka ba? To amma kuma abin da zai baka mamaki sai ka gani Duk gwamnatocin namu na Arewa sai su je su kai abubuwansu wa 'yan kudu da suke zagin su. Ga mu mu a gida kuma 'ya'yanmu ne duk a ciki, duk 'yan Kano ne muka ɗauka muke ba su aiki, wanda hakkin su ne su ba da aiki na, amma muka rage musu. Amma tsaka ba za su yi amfani da mu ba. To shi ko kullum kishi ike nuna, mai kishin kanmu, mu taimaki kanmu da kanmu, kuma dama ni ma wannan shine ra'ayina.
To a ƙarshe, ranki ya daɗe, ko akwai wani yunƙuri da aka yi na fito da irin mata wanda suke suna da kishin Kano kuma ba su shigo irin waɗannan haɗaka ba?
Eh, to ai in ka kalla yanzu akwai Hajiya Shatu Ɗanƙane da take Leeds a ciki. Akwai Hajiya Amina Umar Bibi Faruk da take ciki. Kuma akwai ai board of trustees ne kawai mata guda biyu. In ba ka ai duk sauran akwai mata a ciki a cikin tafiyar da ake yi.
Shi ma nasa jawabin, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam, ya kalubalanci shugabannin ƙungiyar ta KCCI kan ya zama wajibi su dora daga inda marigayi Bashir Tofa ya tsaya wajen tafiyar da al'amuran ƙungiyar.
Yadda ce sa su sai kyau, Allah ya sa ta mu ta kyautata haka. Iyalinsa Allah ya ba su haƙuri. Ko shakka babu mun gode Allah, ko taron da aka zo, da wanda suka zo, da wanda suka aiko, ya isa ya nuna maka waye Bashir Tofa. Kuma ya isa ya gaya ma cewa abin da Hajiya Binta Sarki Mukhtar suke faɗa, nagari na kowa, nagari na kowa. Muna addu'a zuriyarsa, Allah ya sa su gaji dukkan kyawawan halayen nan nasa. Allah ya sa su yi koyi da wannan halaye nasa. Kalubale ne a kansu, yara ne matasa, amma ko shakka babu Malam Bashir Tofa ba kalubale ne na zuriyar gidansa kurum ba. He has done his own, he led his life, he demonstrated so many things, he represented so many things in various areas. Mu kalubale ne a gurinmu, a gurin shugabanni da suke da shekaru kamar nasa, wanda ya rayu da su kamar sa, da mu da muke biyo bayansu. Ya zama wajibi duk abubuwan nan na alkhairi da ake faɗa mu kalle su, mu ga da wanne da wanne za mu iya ɗauka mu yi amfani da su don amfanin al'umma. KCCI legacy ne, one of the legacies na leadership na Bashir Usman Tofa. Lokacin da ake tsananin bukata, ake fatara ta me za a yi, al'umma tana cikin garari, tana fuskantar kalubale da barazana iri-iri, musamman tamu ta nan Kano. Kuma an ce Kano, kana maganan Arewa ne, musulminta galiban da kuma wasunsu. Ya kafa KCCI don advancing ko yaɗa waɗannan manufofi na damuwa da abin da ya damu mutane, na canja yanayi. Maimakon mu zauna mita mita muna soke-soken ba gaira ba dalili, mu haɗu mu ga me za mu iya aiwatarwa don ci gaba. Daga cikin matakai da na ga Malam Bashir Usman Tofa sun fara ɗauka lokacin da siyasa ta tirke a 2019, 'yan takara sun fito ga su ta ko'ina, KCCI ta fito da wani tsari na kiran 'yan takara na gwamna a Kano. Suna nan da yawa nan, kuma na tabbata suna daga cikin ƙashin bayan gina shirya wannan taron. To har yanzu wannan ƙalubalen yana nan, har yanzu wannan nauyin da Malam Bashir Usman Tofa ya ɗauka on behalf of KCCI is still there. It is a responsibility that needs to be discharged daga members, especially na KCCI. Kar mu bari ya zama saboda Allah ya ɗauki rayuwarsa kuma magana ta zama kurunkus.
Ya yi bai yi don iya rayuwarsa ba, domin lokacin da yake yin ma sai ka ga cewa shi me yake nema ne. Already ya advance in age, kuma duk sunan da zai yayi, abin da zai ci ya sha baya buƙatar haƙilo a kansa. So kawai don al'ummar ake yi. Muna fatan cewa lokaci ya yi, duba da irin wannan taro mai albarka, dama ranarsa kenan, a ga buƙata ta cewa mu zo mu haɗa hannu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don amfanin al'umma. Wannan ita ce mafita a gurinmu, ita ce mafitar al'ummar. Wannan shi sa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yake muradi na kafa wata majalisa ta dattabai na jihar Kano, wanda zai zama akwai wanda suke sa a ce a yi ko a bari, ko wanda suke zama su kalli muradu da bukatu da matsaloli da ƙalubale da yake fuskantar a ɓangaren kasuwa ne, a ɓangaren tarbiyya ne, a ɓangaren karatu ne, a ɓangaren gwagwarmayarmu ne da abokan zamanmu na Najeriya. Abubuwa iri-iri suna tasowa, ga sunan daban-daban. Yau a jihar Kano kana da gidan rediyo ya fi guda 20 da wani abu. In ka ɗauke Lagos, ba na tsammana akwai inda yake da kafofin yada labarai na rediyo kamar yadda muke. Duk waɗannan ya kamata a ce muna cin moriyarsu wajen tarbiyya da saita abubuwanmu na jihar Kano, kuma su ba samun mana alƙibla da murya ɗaya da za mu dinga magana. Ina amfani da wannan dama in ce gwamnatin jihar Kano, a madadin mai girma gwamnan jihar Kano, gwamnatin jihar Kano ƙofofinta a buɗe suke domin samun nagartattun shawarwari da jan hankali daga al'umma wannan jiha, musamman shugabanni ko jagorori na sassanmu daban-daban na rayuwa. Muna godiya gare ku duka da wannan dama da aka bamu. Assalamu alaikum.
Shi kuwa AB Muhammad SAN cewa yayi ya zama wajibi ga shugabanni su yi koyi da irin halayen marigayin wajen jajircewa don ganin sun kawo al'umma ci gaba.
Kai daɗe, ya za ka bayyana wannan rana?
To, da farko da sunana Mahmud AB Mahmud. Na ɗaya daga cikin waɗanda suka jagoranci wannan muhimmin taro da aka yi yau don tunawa da marigayi Alhaji Bashir Othman Tofa, wanda kamar da kuka sani shugaba ne kuma wato wanda ya taka rawar gani a Kano, ba ma Kano kaɗai ba, a Najeriya gabaki ɗaya. To, muna alfahari da rayuwarsa da kuma irin gudunmawar da ya ba wa al'umma da taimako da ya yi na addini, na sauran wato 'yan uwa da na nesa da na kusa, wanda ta an yi sami shaidu ingantattu a nan wajen wannan taro da aka yi, irin gudunmawar da ya bayar. So muka ga lallai ya dace irin wannan rana ta yau a zauna a tattauna, tuna da shi don a sami darasi ga shugabannin da suke shugabanci yanzu da kuma na bayan da suke tasowa, don su koyi da irin halinsa, irin kuma rayuwar da gudanar. Wannan shi.
To, wace shawara za a ba wa shugabanni na baya, musamman a nahiyar Arewa, don ganin sun koyi da irin halaye na marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa?
To, na farko dai, bisa da alamu a yanzu, musamman ita Arewa, akwai ƙarancin shugabanni na gari wanda za su koyi da irin halin Alhaji Bashir na jajircewa da kuma wato tsawa kan abubuwan da suka addabi Arewa. Ana maganar tsaro ne ko kuwa koma baya wajen harkar ilimi, wajen kula da hakkin mata da sauransu, wanda duk abubuwa ne wanda an san Alhaji Bashir ya jajirce a kai. So muna kira ga shugabanni lallai lallai su koyi da shi, kuma Arewa ta sami shugabanci na gari wanda zai janyo hankalin mutane da al'umma gabaki ɗaya wajen ƙalubale da muke wato fuskanta wajen ci gaba na al'umma gabaki ɗaya.
Da take jawabin godiya a madadin iyalan marigayi Bashir Tofa, ɗaya daga cikin 'ya'yansa Hajiya Rukayya Bashir Tofa Bayan miƙa godiya ga waɗanda suka samu damar halartar taron, ta kuma shelanta cewa a shirye suke su ɗora akan irin nasarorin da mahaifinsu ya samu.
Kike da marigayi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Rukayya Bashir Tofa, ni babbar 'yarsa ce.
Ya za ki bayyana wannan rana?
A gaskiya muna farin ciki da yadda mutane suka halarta, da manya da kuma mutane duk a kowane ɓangare na cikin Kano da kuma ma arewa gaba ɗaya da ma national. Alhamdulillahi, mun ji daɗi sosai kuma muna godiya da duk wanda ya samu lokaci ya halarci wannan, me zan ce, memorial lecture.
To, a menene ba za ki iya mantawa da shi ba a tarihin mahaifinki, musamman a zamanki da shi?
Gaskiya abubuwa da yawa, amma dai mafi mahimmanci hira. Hira da shi nake kewa sosai, saboda shi mutum ne da yake son labari, yake son ka zauna ta hira hira kala kala ta abin da yake faruwa a duniya, abubuwan koyar da baka tarihin shi da sauran shi. Kuma yana son kaman jokes haka, yana son wasa da dariya sosai. So wannan ne gaskiya zan ce duk gaba ɗaya iyalin shi abin da muke kewa kenan, zama tare da shi.
To, kin ji inda aka ɗabbaka halayensa na gari, ya kuka yi kuma shirin ɗabbaka irin wannan halaye?
So gaskiya abu ɗaya da zan ce, tun muna yara ya saita mu akan wannan hanyar. Don ni ba zan taɓa manta ba, muna yara kowanne wata yana aika mu da envelopes mu shiga unguwanni kala-kala muna ba da sako daga wurin shi. To ina ga yana so ya training ɗinmu ne yadda ya kamata mu tafi da rayuwarmu. So ko yanzu bayan rasuwar shi, da yawa abubuwa mun ci gaba da yi kamar yadda aka faɗa sosai. Da yawa abubuwa da yake yi mutane ba sani su kai ba, kuma mu ma ba so muke mu fito mu dinga yaɗawa kan cewa mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza ba. So amma dai alheri ko ya yake, yadda za mu iya muna yi iya gwargwadon mu. Alhamdulillah.
Ganin cewar al'amuran matasa na ɗaya daga cikin abin da marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa ya fi bawa fifiko, mun ji ta bakin ɗaya daga cikin matasan da suka fi zama kusa da shi, wato Comrade Ibrahim Idris Unguwar Gini, kan ko mai zai iya cewa akan wannan taron?
A matsayinmu na matasa, ba abin da za mu ce wa Bashir Usman Tofa, a musamman yadda ya taimaka mana. Babban abin da ya fi mana shine yara mutum 500 da ya haɗa waɗanda suke ɗan shaye-shaye, wanda ya tsaya ƙarƙashin KCCI, sai da aka mai da su mutane. Wasu su sun zama mutane a yanzu. Tun da rabin mulki aka ba mu, ba abin da za mu ce masa sai dai Allah ya kansa, Allah ya riƙe zuriyarsa, Allah ya sa yana aljanna. Ƙalubale ga manya irinsa waɗanda suke raye, ga fa abin da ya yi kuma ga abin da ake faɗa. Allah ya sa su masu koya su kuma ɗora mu bi su kuma yadda ya kamata. Salamu alaikum.
A ƙarshen taron, mawaƙa sun rera baitocin yabo ga marigayin.
Alhaji Bashir Usman Tofa kewarka ba za ta bar mu ba. Allah ya ji kansa ya gafarta masa.
Ai ba dimokuraɗiyya ke ƙasar nan ba. Dimokuraɗiyya ba zaman lafiya. Yanzu Fulanin nan an san su waye, wa i kira su, wa i tambaye su me yasa suke wannan abu, ina suka samu makaman nan, me ya kufula su? A ce ba Fulatani wanda abin da ya dame shi ne shanunsa da sandarsa, yau shine da bindiga a hannunsa, amma ba wanda ya taɓa tambayar dalilin da isa suke wannan abu. Ba kuma wanda ya taɓa tambayar su ainihin nan Fulanin nan su ne ko waɗansu ne daban suke amfani da su. Haka muke zaune kara zube, mun zama asfalar safilin. Saboda haka ina da ƙara kira ga shugabanni da gwamnoni, don Allah don Annabi su tsaya su zama masu kishi, su zama masu hankali, su zama masu adalci.
A madadin kamfanin sadarwa na Rahma Rediyo da Talabijin wanda ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, waɗanda suka taimaka shirin ya kammala. Sunana Amatul Mu'izza Abdulrahman nake cewa mu kasance masu halayya na gari, domin kuwa nagari na kowa ne.